Da yake wajen Allah shi kadai, yana wajen sa shi kadai, shine addini dukkan sa gaba ɗaya, da ɗariƙunsa, da azkarunsa, da mu'jizojin annabawansa, da ilimin malaman addini, da komai nasu, da karamarsu gaba ɗaya suna tare wajen Allah ne. Allah ya saukar da su ya miƙa wa Annabi Muhammadu. Shi ya raba wa dukkan annabawa mu'jizozinsu da annabcinsu. Sannan ya ajiye wa siddiƙai kuma zikirorinsu, abin da za su yi da karamarsu. Sannan waɗanda za su da an wuce mu'jizozi an gangaro, to sai karama za a samu. Wani illa wa rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim. Muna tare da mutanen da Allah ya musu ni'ima, su ne annabawa da siddiƙai da shuhada da salihai. To wannan in an wuce inda mu'jiza take, sauran karama, wannan duk kowane salihin bawan Allah ne. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya ba mu Annabi Muhammadu. Dukkan rahama, asalin dukkan ni'ima. Mun gode wa Allah da ya ƙara mana Shehu Tijjani. Shi ne ya isar mana da aika, ya bare mana gidan addini, ya sussuke mana dalmunan addini, ya mai mana su da abinci muka samu abinci. Mun gode shi Allah da ya ba mu Shehu Ibrahim bayan Shehu Tijjani. Kowa ya samu kenan, kowa ya samu kenan. A mai da hankali da Tijjaniyyar nan, tana da ƙarfin gaske, tana da ƙarfin gaske. Ƙarfinta abu ne kamar yadda na faɗa, daga Allah yake. Sannan ya gangaro ya zo wajen annabi ya zama mu'jiza. Daga nan ya gangaro ya zo wajen siddiƙai, Shehu Tijjani da mutanensa, ya zama karama. Ya gangaro zuwa kowa da kowa a hannun Shehu Ibrahim. Ya zama faila, wato malle, ya haɗa ko'ina da ko'ina zuwa gidansa. Mun gode wa Allah da ya ba mu addini, ya gabatar mana Annabi Muhammadu a ciki, ya ba mu ɗariƙa, ya gabatar mana Shehu Tijjani a kai, ya ba mu faila, ya gabatar mana Shehu Ibrahim. Mun gode wa Allah da ya ba mu wannan alheri. Tsakaninmu da Allah sai godiya. Allah yana son mu, Allah yana son mu. Sai mayar mana da babban kakanmu na farko, ba wani ƙato ba ne, ba wani mutum ba ne, a'a, annabin Allah ne ba, Annabi Adam. Annabi Adam shi ne ba ubanmu na farko, ba wani mutum ne haka nan mai sauƙi sauƙi lamari ba. Annabi Adam shi ne ubanmu, annabi ne. Sannan da zamani ya yi nisa, aka aiko Annabi Nuhu, ya yi wa'azin kafirai suka samu, aka halakar da kafirai, aka tsiratar da mutanen Annabi Nuhu a cikin jirginsa. Annabi Nuhu nan sai ya zama shi ne ubanmu na biyu. Yana daga cikin ulul azmi minar rusul. Annabi ne ubanmu na biyu. Annabi Nuhu. Mu ba talakawa ba ne. Mu masu daraja ne a wurin Allah, Allah yana son mu, kar mu lalata kanmu. Annabi Adam shi ne ubanmu na farko. Da zamani ya tsawo, aka yi gyare-gyare a cikin halitta, Annabi Nuhu shi ne ya zama ubanmu na biyu. Duk wanda suka shiga jirgin nan ba wanda suka rayu suka yi zuriya. Wa ja'alna zurriyatahum humul baqina. Wanda suka saura suka rayu suka yi haihuwa su ne ƴaƴan Annabi Nuhu. Wai waɗansu mutane suka je wani gari, sai masu gari suka kai, mun yi manyan baƙi, manyan baƙi, ai jikokin Annabi Nuhu ne suka zo mana nan. Sai wanda ake ganta, to ku jikokin wane ne? Kun yi manyan baƙi jikokin Annabi Nuhu, to ku jikokin wane ne? To Allah yana son mu, ya yi jikokin Annabi Adam, ya sake canja mana, ya ba mu wato jikokin ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusuli, Annabi Nuhu. Daga nan sai ya ɗauki gaba ɗaya miƙa wa Annabi, ya ce mu mabiyan Annabi Muhammadu. Don soyayya, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Sannan ya sake ba mu Shehu Tijjani cikin da'irar walittaka, da'irar siddiƙai. Sannan ya ba mu Shehu Ibrahim har yanzu cikin da'irar walittaka, da'irar siddiƙai. Mun gode wa Allah. Ai ko abokinka ne ya maka alheri, ya kamata ka yi ka saka masa da alheri. Balle wanka, balle ubanka, balle malaminka, balle shehunka.
Ubangiji Allah, muna da yadda Allah duka me ya kamata mu yi kuma sai zo da yau umarninsa. Aje za mu yi zani da izan wani ya alheri a saka masa da alheri, Allah ya yi mana alheri, ya kamata mu saka masa da alheri. Abin da yake a yi mu yi, abin da muka kasa mu gyara, abin da yake mu bari mu bari, abin da muka kasa mu gyara. Shi ne ma'anar tsoron Allah ne. Abin da Allah ce kai kai gwargwadon ƙarfinka, abin da Allah ce ka bari ka bari gwargwadon ƙarfinka, abin da ka kasa ka gyara, ga abu gyara iri iri. Allah ya ba mu irin ƙarfi guda biyu. Ba ka da iko ka je safiya yau, safiyar yau ka gyara abin da ka bata. Ta riga ta wuce, ba za ka iya samun ta ba. Ba ka da iko ka je gobe ka gyara aikin da ka bata jiya. Lokaci ya riga ya wuce, ba za ka iya samun ta ba. Ba ka da iko ka koma ka gyara abubuwan da ka bata na bara. Ba za ka iya ba, ta riga ta wuce, ba za ka iya samun ta ba. Sai Allah ya baka wani ƙarfi duk lokacin da kai niyyar Allah, duk laifin da ne maka, wanda na sani da wanda ban sani ba, wanda ban sani ba, ya fi yawa, Allah na tuba ka ya fi mini su. Idan sai Allah ya fi maka gaba da tun daga rayuwarka ka zo ka balaga, ka aka zo ka rubuta maka. Allah ya yafi duk abin da ka sani da wanda baka sani. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Sannan ya ba mu irin ƙarfi wanda mai ƙarfi ne irin wani irin na dare. Ba ka da iko ka je gobe ka yi aikin Allah. Ba ka da iko ka je baɗi ka yi aikin Allah. To lokacin bai yi ba za su ba sai sun zo su gansu. Sai Allah ya ba ka ƙarfi, niyya kenan, niyyatu mu'min khairu min amalihi. Niyyar mu'mini ta fi aikinsa. Aikin mu'mini shi ke kai shi aljanna. Amma zai iya riƙe shi har abada? Ai ba zai iya ba, aikin ake kai shi wanda ya yi. Amma in ji aljanna khalidina fiha abadan ne ke cewa za a dawo ne har abada. To ba zai riƙe ka har ka dawoma. Niyya mai kyau, niyya mai kyau. Ba musulmin da za a gani yana da niyyar barin musulunci. Musulunci na har abada ne. Saboda haka yin shiga aljanna kuma shiga aljanna har abada ne da wannan niyya. Saboda haka mun gode wa Allah da ya ba wannan ƙarfi guda yanzu. Abin da muka bata na baya sai mu tuba wa Allah, sai Allah ya yafe mana. Abin da muke nema na alheri na gaba sai mu kyakkyawan niyya, sai Allah ya gyara mana. Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mu musamman mu yan Tijjaniya, mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutanen Shehu Tijjani radiyallahu anhu, mutanen Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Mun gode.